Daga batun shari'a sai kuma na siyasa didde a Najeriya, inda ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jagoran adawa Alhaji Atiku Abubakar, wato Abba Atiku Abubakar, ya sanar da barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Abba Atiku da ya sanar da barinsa PDP zuwa APC ne a jiya Alhamis, yayin wata ziyara da ya kai ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, wato Sanata Barau Jibrin. Sai dai kuma a martanin da ya mayar, mahaifinsa Atiku Abubakar ya ce shawarar da ɗan nasa yanke bisa raɗin kanshi ne. Ga Abdullahi
Da kuma shan alkawarin goyon bayan Bola Tinubu a zaɓen 2027 bayan ficewa daga jam'iyyar PDP, wadda a ƙarƙashinta ne mahaifinsa Atiku Abubakar ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata. Hakan ya zo wa al'umma da dama da mamaki ganin adawar da ke tsakanin mahaifin Abba, wato Atiku Abubakar, da shugaban ƙasa mai ci Bola Tinubu. Abba Atiku ya sanar da matakin nasa ne a wata ziyara da ya kai ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, Sanata Barau Jibrin. A lokacin jawabin nasa, Abba Atiku ya ce ya koma APC ne saboda salon shugabanci da jajircewa na mataimakin shugaban majalisar dattawan. To sai dai a martanin da ya mayar ga komawar ɗan nasa APC, jagoran adawar Najeriya wanda a yanzu ke jam'iyyar ADC ya ce matakin ɗan nasa na ƙashin kai ne kuma yana da damar bin ra'ayinsa. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X jim kaɗan bayan matakin Abba, Atiku ya ce wannan ba abin mamaki ba ne a tsarin dimokuraɗiyya, kamar yadda Abdulrashid Shehu, ɗaya daga cikin masu magana da yawon Atiku, ya min ƙarin bayani.
Wannan abu ba wani abu bane, domin shi wato ɗaya daga cikin manyan yaran mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya shiga jam'iyyar APC bisa ra'ayinsa, bisa kamar yadda mai girma Waziri Adamawa ya faɗa a shafinsa cewa ra'ayi ne na ƙashin kansa, wanda kuma demokuraɗiyya ta ba shi damar duk inda yake gani zai iya zuwa ya dama siyasar sai ya dama. Ina mai tabbatar maka wannan shine matsayin mu.
Na'am, wasu na ganin cewa idan har jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya za ta yi zawarcin ɗa kamar na jagoran adawar Najeriya kuma ta yi nasara, wannan tamkar gazawa ce a gare ku. Me za ka ce?
Ta yaya ya zama gazawa? Kamar yadda na faɗa maka, shine batu ne na ra'ayin kansa, yana da yanci wanda akalla ya kai shekara 46 zuwa da bakwai ya ga cewa ya yi abin ƙashin kansa, wanda kuma wannan shi yake ƙara tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa mai girma Alhaji Atiku Abubakar, duk sanda Allah ya sa ya samu dama, shugaba ne wanda zai ba 'yan al'ummar Najeriya damar yin abin da ya shafi 'yancin kansu, walau yin zanga-zanga akan wani abu da ya taso, walau wato bayyana a ra'ayoyinsu, wanda zai ba su wannan daraja da girmamawa in dai har zai ba ɗansa wannan dama, wanda kuma shi ne ci gaban da ake so a samu a halin da ake ciki a wannan duniya da muke ciki ta yanzu. Ina mai tabbatar maka wannan abin da ke ƙara nuna wa duniya shine mai girma Alhaji Atiku Abubakar jagora ne kuma ɗan siyasa ne da yake girmama ra'ayi na 'ya'yansa da na 'yan Najeriya.
Bayanai sun nuna cewa Abba Atiku ya kasance ɗaya daga cikin matasan da ke kan gaba a gwagwarmayar siyasar mahaifin nasa, inda a shekarar 2022 ya kafa wata ƙungiya mai suna Haske Atiku Organization domin tallafawa yaƙin neman zaɓen mahaifin nasa. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ana samun ƙorafe-ƙorafen sakaci da ke kaiwa ga mutuwar majinyata.
Rahotanni sun ce kwamitin alkalai biyar na kotun koli ne suka yanke hukuncin akan korafe-korafen da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar. Kotun kolin ta umarci a mayar da shari'ar zuwa babbar kotun tarayya ta Abuja don ci gaba da sauraron shari'ar. Bayanai na cewa a shekara ta 2015 ne EFCC ta gurfanar da Sule Lamido da 'ya'yansa biyu da wasu kamfanoninsu a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja akan tuhume-tuhume 37, ciki har da tuhumar almundahanar naira biliyan 1 da miliyan 350. Bayanai na cewa har kawo yanzu dai babu wani cikakken bayani akan lokaci gaba da sauraron waɗannan shari'o'i da aka su. Na kuma yi ƙoƙarin BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To daga batun shari'a sai kuma na siyasa didde a Najeriya, inda ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jagoran adawa Alhaji Atiku Abubakar, wato Abba Atiku Abubakar, ya sanar da barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Abba Atiku da ya sanar da barinsa PDP zuwa APC ne a jiya Alhamis yayin wata ziyara da ya kai ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, wato Sanata Barau Jibrin. Sai dai kuma a martanin da ya mayar, mahaifinsa Atiku Abubakar ya ce shawarar da ɗan nasa yanke bisa raɗin kanshi ne. Ga Abdullahi
Da kuma shan alkawarin goyon bayan Bola Tinubu a zaɓen 2027 bayan ficewa daga jam'iyyar PDP, wadda a ƙarƙashinta ne mahaifinsa Atiku Abubakar ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata. Hakan ya zo wa al'umma da dama da mamaki ganin adawar da ke tsakanin mahaifin Abba, wato Atiku Abubakar, da shugaban ƙasa mai ci Bola Tinubu. Abba Atiku ya sanar da matakin nasa ne a wata ziyara da ya kai ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, Sanata Barau Jibrin. A lokacin jawabin nasa, Abba Atiku ya ce ya koma APC ne saboda salon shugabanci da jajircewa na mataimakin shugaban majalisar dattawan. To sai dai a martanin da ya mayar ga komawar ɗan nasa APC, jagoran adawar Najeriya wanda a yanzu ke jam'iyyar ADC ya ce matakin ɗan nasa na ƙashin kai ne kuma yana da damar bin ra'ayinsa. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X jim kaɗan bayan matakin Abba, Atiku ya ce wannan ba abin mamaki ba ne a tsarin dimokuraɗiyya, kamar yadda Abdulrashid Shehu, ɗaya daga cikin masu magana da yawon Atiku, ya min ƙarin bayani.
Wannan abu ba wani abu bane, domin shi wato ɗaya daga cikin manyan yaran mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya shiga jam'iyyar APC bisa ra'ayinsa, bisa kamar yadda mai girma Waziri Adamawa ya faɗa a shafinsa cewa ra'ayi ne na ƙashin kansa, wanda kuma demokuraɗiyya ta ba shi damar duk inda yake gani zai iya zuwa ya dama siyasarsa ya dama. Ina mai tabbatar maka wannan shine matsayin mu.
Na'am, wasu na ganin cewa idan har jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya za ta yi zawarcin ɗa kamar na jagoran adawar Najeriya kuma ta yi nasara, wannan tamkar gazawa ce a gare ku. Me za ka ce?
Ta yaya ya zama gazawa? Kamar yadda na faɗa maka shine batu ne na ra'ayin kansa, yana da yanci wanda akalla ya kai shekara 46 zuwa da bakwai ya ga cewa ya yi abin ƙashin kansa, wanda kuma wannan shi yake ƙara tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa mai girma Alhaji Atiku Abubakar duk sanda Allah ya sa ya samu dama, shugaba ne wanda zai ba 'yan al'ummar Najeriya damar yin abin da ya shafi 'yancin kansu, walau yin zanga-zanga akan wani abu da ya taso, walau wato bayyana a ra'ayoyinsu, wanda zai ba su wannan daraja da girmamawa in dai har zai ba ɗansa wannan dama, wanda kuma shi ne ci gaban da ake so a samu a halin da ake ciki a wannan duniya da muke ciki ta yanzu. Ina mai tabbatar maka wannan abin da ke ƙara nuna wa duniya shine mai girma Alhaji Atiku Abubakar jagora ne kuma ɗan siyasa ne da yake girmama ra'ayi na 'ya'yansa da na 'yan Najeriya.
Bayanai sun nuna cewa Abba Atiku ya kasance ɗaya daga cikin matasan da ke kan gaba a gwagwarmayar siyasar mahaifin nasa, inda a shekarar 2022 ya kafa wata ƙungiya mai suna Haske Atiku Organization domin tallafawa yaƙin neman zaɓen mahaifin nasa. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ana samun ƙorafe-ƙorafen sakaci da ke kaiwa ga mutuwar majinyata.
APC dole ne a sanar da shi matsayinsa a cikin jam'iyyar, inda ya ce sai an faɗa masa abubuwan da za a yi musu, sannan kuma ya ce sai sun san matsayin jihar Kano da magoya bayansu.
Rana a tsaka, jita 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 jita, za a koma ba za a koma ba. Da yawa abin da mutane suke tambaya wanda haɗari a ciki. Me aka yi musu? Me aka ce da su? Wa ya ce yana neman wani abu? Ko da bayanin da ake na an ba kansiloli da sauran mutane na wancan ɓangare kuɗi. Mafiya yawan mutane babu wanda ya ce tunanin nan gaban Allah yarda kowa ma zai samu, musamman wanda suka sha wahala. Wanda amma duk wannan gwagwarmaya da muke yi shine jama'a su amfana, musamman waɗanda suka zuba jari. Jari ko da mun mu kai kana tafiya kana ihu, to wannan ihun naka sunansa jari.
Ko a bara ma a cikin tattaunawar da BBC Hausa ta yi da shi, ya bayyana cewa dole sai an kyautata rayuwar al'umma a kowace irin tafiya da za su shiga.
Amma abin da yake akwai shine ko da suwa za mu haɗu ko APC ne, to mu muna da abin da muke so mu yi wa Najeriya. Idan muka ga za ka yi saɓanin haka, to gaskiya ba za mu yarda mu kai ba. In ma kana yi kamar yanzu APC abin da yake ba daidai ba, to ko shakka babu in ana suna so mai tafiya sai an zo an ɗauko abubuwan da suke cikin namu. Talaka dai sai ya ji daɗi, sai an saka masa mara ya huta. Matasan mu sai sun yi ilimi. Tsaron nan da ake ta fama da shi, suna ta fama da ana kashe mana mutane, mafiya yawan su namu ne talakawa ake kashe su.
Kwankwaso ya ƙara da cewa burinsa shine kare muradan al'umma musamman talakawa, tare da tabbatar da cewa duk wata tafiya ta siyasa za ta amfanar da magoya baya da kuma jama'ar Kano baki ɗaya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na ci gaba da irin waɗannan maganganu ne a daidai lokacin da raɗe-raɗin komawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC ke ci gaba da fitowa fili. Sai dai har yanzu babu tabbas yaushe hakan za ta kasance. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura kusan minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa na gudanar da bincike kan